Kamar yadda na faɗa, za mu tashi farkon Suratul Jasiya. Suratul Jasiya ita ce sura ta 45 cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 37 daidai, kuma sura ce wadda take Makkiya, ma'ana an saukar da ita kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa Madina. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin da ke cikinta tare da yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Waɗansu malaman suka ce mubtada kenan. Tanzilul kitab shine khabar ɗinsa. Min Allahil aziz Hakim, wannan kuma duk yana bin bayan khabar ɗin ne. Tanzilul kitabi, wannan alqur'ani saukakken littafi ne, min Allahil aziz Hakim, daga Allah ta'ala wanda yake shine al-aziz, babu abin da ke gagararsa in ya tashi yi, sannan kuma al-hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Inna fis samawati wal ardi, lalle a cikin halittan sammai da kuma ƙasa, la'ayatin, akwai tarin ayoyi, lil mu'minin, ga mutanen da suke imani da Allah. Idan mutum ya duba halittun da ke cikin sama da halittun da ke cikin ƙasa, ko ya kalli halittar sama ɗin ita karan kanta da halittar ƙasa ɗin, zai gane lalle akwai ayoyi. Abinda ake nufi da ayoyi a nan, alamomi da ke nuna saman ba ita ta yi kanta da kanta ba, lalle akwai wanda ya yi ta, shine Allah ta'ala. Lil mu'minina, amma ba kowa ke fahimtar irin waɗannan ayoyi ba sai waɗanda suke mummune. Sai Allah ta
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Wa fi khalqikum, kuma a cikin halittar ku ku mutane, wa ma yabuttu min dabba, da irin abin da Allah ke ɗaiɗaitawa a ban ƙasa, min dabba, na kowane irin halitta. Domin lafazin dabba ɗin nan ba wai ya takaitu ba ne akan dabba mai kafa huɗu, dukkan halitta ta iya ansa sunan dabba in dai halittar da ke ban ƙasa ne. Dan Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Dabbatin, kulla dabba, dukkan abin da ke ban ƙasa, duk abin da ke tafiya yake a ban ƙasa, ko kuma dai ko da ya tashi sama zai dira akan ƙasa, Ubangiji ta'ala ya samar da shi. Cikin su akwai mai kafa biyu, akwai mai kafa huɗu, akwai mai kaza, akwai mai kaza, kamar da ayoyi suka bayani. Da haka wa fi khalqikum, a cikin halittar ku ku mutane, wa ma yabusu min dabba, da irin abin da Allah ke ɗaiɗaitawa a ban ƙasa nan nau'ikan halitta daban-daban, ayatu, dukkan waɗannan ma ayoyi ne, alamomi ne bisa ga samuwar Ubangiji ta'ala, liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da yaƙini, shine sakankancewar zuci cewa akwai Allah din, ta yadda ko shakka babu ko kokwanto babu cewa lalle akwai Allah. Me ke nuna akwai Allah din? Tsarin da bil adam ke rayuwa a kai, ta yadda mutanen suka zanto waɗansu farare, waɗansu baƙaƙe, waɗansu jajaye, waɗansu wankan tarwaɗa, waɗansu dogaye, waɗansu gajeru, waɗansu tsaka-tsakiya, waɗansu masu ƙiba, waɗansu sirara, kuma dukkaninsu da farin da baƙin da wankan tarwaɗan ba wanda shi ya yi kansa da kansa. A sha akwai wanda ya yi su kenan gaba ɗaya. Kuma ba wanda zai ce bisa dace ne haka kawai kicibis aka yi a duniya muka samu kanmu akan haka, ba zai yiwu ba. Dole akwai wanda ya samar da mu. Wanda ko ya samar da mu ɗin nan ba mu ne muka samar da kawunan mu ba, Ba iyayenmu ne suka samar da mu ba, su ma ba nasu ba ne ba. Da haka ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Shin an halicce su ne haka kawai bisa ga dace, bisa ga kicibis, min ghairi shay'in yani bi ghairi khaliqin, am humul khaliqun, ko kuma su suka halicci kansu da kansu? Ba 'yan adam ne suka samar da kansu da kansu ba, ba kuma haka kawai bisa ga kicibis ba tare da kaddarawar mai kaddarawa ba, a ce ba tare da halittar mai halitta ba kawai aka samar da su, ba zai yiwu ba. Lallai akwai mai halitta, shine Allah ta'ala. To waɗannan ko ayoyi ne, domin duk yadda ka so ka zama fari sai Allah ya yi ka baki, ba yadda ka iya. Yadda duk ka so ka zamanto dogo ka rinka rausaya sai Allah ya ka gajere dan kud da kai, ba yadda ka iya. Yadda ka so ka zanto kana da wushira baka da ita, yadda ka so ka zama kana da kaza baka da shi. Ashe ba kai kai kanka ba, Allah ne yi ka. Ba ke kike kanki ba, Allah yi ki. Yadda Allah ya tsaro ka haka za ka yi. Sai kuma ya yi ka ta wani ɓangaren ya baka kamala, ta wani ɓangaren ya baka nakasa. Kaga mutum har mutum ga kyau ga kaza ga kaza amma ba ko kobo. Ko ba haka ba ne ba? Kaga wani kuma ga kuɗi ga kaza ga kaza amma bai da lafiya. Ko ga kuɗi ga kaza ga kaza amma kuma Allah ya shi mummuna ta fuskar halittarsa. Haka Ubangiji ta Allah ya tsaro duniya. Dukkan wannan hikimomi ne bisa ga cewa akwai Allah. Dan adam ba shi yayi kansa da kansa ba, kuma cewa Allah ɗaya ne. Dan da sun kai biyu da an samu rikici tsakanin Allah da ya farare da Allah da ya bakake, da an samu rikici tsakanin Allah da ya dogaye da Allah da ya gajeru. Amma tun da Allah ɗaya ne ba wani rikici da ake samu. Da an samu rikici wata rana tsakanin Allah da ya sama da wanda ya kasa, amma tun da Allah ɗaya ne mai saman mai kasan da abin da ke cikin sai sa komai ke tafiya bisa ga tsari. Sama take tafiya bisa ga tsari, ƙasa bisa ga tsari, taurari su fito bisa ga tsari, rana da wata ba sa cin karo a hanya, kowa titinsa daban, kullum fi falakin yasbahun. To duk waɗannan ayoyi ne, alamomi da ke nuna samuwar Ubangiji wanda ya zama tilas mutane su kaɗaita shi da ibada. La ayatin liqaumin yuqinun wa ikhtilafil layli wan nahari. Haka canjawar dare da rana. Wani lokaci daga cikin yanayin shekara kaga dare yayi tsawo, yini ya zama gajere kamar lokacin sanyin hunturu kenan. Wani lokaci kuma kaga yini ne ya tsawo, dare ya zama gajere kamar lokacin zafi kenan. Ikhtilaful layli wan nahari kenan. Wani lokacin ya zanto shi kansa daren yana da duhu da yawa saboda ba farin wata, wani lokacin kuma ya zanto ba duhu saboda akwai farin wata, sai ga canjawar sa ne. Wani lokaci yinin kansa kaga rana ta kwalle an samu zafi, wani lokaci a samu limshi, a samu lillimi, a sami hazo. Canjawar kowanne a karan kansa da kuma canjawar kowanne tsakaninsa da ɗan uwansa ayoyi ne na Allah. Waqtilafil layli wan nahari wa ma anzalallahu minas sama, da irin abin da Allah ke saukarwa daga sama. As-sama a nan gurin saman kusa, wato shine saman duniya ba sama ta ɗaya ba. As-sama yana zuwa da ma'anan girgije, abin da Allah ke saukarwa a cikinsa na ruwan sama, wani lokaci ruwan haɗe da kankara, shine ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, na arziki. Arziki ana ruwan sama, dan ruwan da ke sauka ba arziki irin ruwa. Ko da ƙasa ba ta da sinadarin man fetur, in dai tana da ruwan sama tana da arziki, domin cikin ruwan da ke sauka ne daga sama Ubangiji ta'ala ke shayar da gonakinmu mu samu wadatar amfanin gona, ya shayar da lambunanmu mu samu kayan marmari, ya shayar da garka mu samu kayan miya, tattasai, tumatiri, attaruhu da sauran makamantansu. Kuma a cikin wannan ruwan ne wani ke bin rami ya je ya taro a wani wuri don mu noman rani bayan damana ta wuce. Kuma a cikinsa ne Allah ke shigar da wani ƙasa idan bukatarsa ta tashi, mu haƙa rami, mu tona rijiya, mu fito da shi, ko mu yi bohol mu fito da shi, duk daga ruwan sama ne. Ashe arziki ne ba ƙarami ba. Shi yasa ce wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ke saukarwa daga sama min rizqin, na arziki. Kaga ruwan sama, ashe ba kuɗin hannu ne kaɗai arziki ba, ruwan sama ma sunansa arziki. Fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, kuma kaga Allah ya rayar da ƙasa bayan da ta mutu, sakamakon saukar ruwa sai ta rayu. Wa tasrifin riyahi, da sarrafa iska. Wani lokaci iska ta zo da zafi, wani lokaci ta zo da sanyi. Wani lokaci iska za ta taso ne daga gabas maso kudu, wani lokaci kuma ta taso daga yamma maso arewa, wani lokaci daga yamma maso kudu, wani lokaci daga gabas maso arewa. Haka iska ke tasowa, tasrifin riyahi. Wani lokacin ma iskan za ta zanto annakaba'u, wato guguwa wadda a murɗe take tafiya haka.
Tasrifin riyahi din kenan. Wani lokacin akwai iskar da aikinta wato ruwan sama, za ta turo girgizan da ke zubar da ruwan sama. Akwai lokacin da wata iskar kuma aikinta shine ta ɗauko abin da ɗan adam ke buƙata cikin dangin kwarra na abin da ke fitowa da damana ko in an ba su ruwa, ta isar wa ɗan adam. Wato abin da ‘ya'yan ita take fitowa ko shuka ke fitarwa, numfashinta shine mu ko muke shaƙa mu rayu, mu kuma namu shine kuma shuka take shaƙa kuma ta rayu. Muna exchanging tsakaninmu da juna. Duk kuwa ke sarrafa wannan? Wata na'ura aka ɗauko wadda za ta ciro iskan daga can ta kawo mu shaƙa, wanda muka fitar ba ma buƙatar shi ta kai musu can gurin? Ubangiji ta Allah ne da kansa shi kadai. Tasrifin riyahi kenan. Dukkan waɗannan ayatun, ayoyi ne, liqaumin ya'qilun, ga mutanen da suke hankalta, sai masu sa hankali da lura, sai masu tunani da basira, sai masu hangen nesa. Al-imam Ibn Kasir ya ce farko an ce la'ayatin lil mu'minin, na biyu an ce ayatul liqaumin yuqinun, na uku an ce ayatul liqaumin yaqilun. Al-mu'minin, yuqinun, yaqilun. Yace an ambaci martaba ne bayan martaba. Martaba ta imani da yawa suna tarayya a ciki, amma a samu yaƙini cikin imanin ba kowane mummuni ba ne ke samun yaƙini. Sannan bayan wannan a samu yaƙini cikin imani tare da zurfin tunani da hangen nesa ba kowa ba ne. Don haka martaban ƙarshe ayatul liqaumin yaqilun. Ka iya samun dubban jama'a sun haɗu akan imani, amma in an zo yaƙini kuma adadin ya ragu, in an je yaqiluna kuma adadin ya ragu. Wato martaba ce ba da martaba, tashrifin ba da tashrif, mukami ne bayan mukami. Sai Allah.